Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Misra, kin san me? Na gaji, don Allah mu yada zango mu huta, in ji Izma. Dan ta gaji, kar ki damu, ga can garin Misra muna hangowa, ki bari mu shiga garin. Wallahi ba zan iya kaiwa har haka ba. Ta faɗa tana kuka. Sauka muka yi gefen hanya, sannan na kafa mana tanti muka zauna, dabino da ruwa muka sha. Sannan muka shiga hira. Akwai soyayyen nama da baba ya bani, ta wurga min ƙunshin naman, buɗewa ne na fara kallon shi, sannan na ɗauki ɗaya na ci, na miƙa mata, ita ma ta ci tana dariya. Sallah na yi tare da kallonta, duk sai ta diririce ta ce min ina jin kunya yadda kike ibadarki, kuma tafiya ta haɗa mu baki taɓa ƙyamata ba. Wannan ba matsala ba ne don addinin mu ba ɗaya ba ne, babu inda aka ce ka saka wani addini dole. Murmushi ta sannan ta ce min kina da sauƙin kai, komai naki a warware yake. Murmushi na yi tare da cewa kwanta ki huta, idan ba mu faɗa hannun masu sayar da bayi ba mun yi arziki. Na faɗa mata ina gyara kwanciya ta, murmushi ta yi tare da zuwa kusa da ni ta kwanta tare da riƙe ni. A hankali barci mai nauyi ya ɗauke ta, ni kuma na fito daga tentin na zauna ina kallon garin Misra. Daga nan ban san inda za mu kuma nufa ba. Nazari nake amma kuma ban fahimci komai ba sai da na shiga tentin muka kwanta, mafarki nake mai ɗauke da ban mamaki. Dan daga kwanciyar tawa na fara mafarki. Buɗe idanuna ne cikin gajiya da mafarki na tashi zaune dan ban fahimci komai ba. Alwala ne na tada sallah, ban kwanta ba sai da aka yi asuba. Sai da asuba yi a nan na samu damar barci mai nauyi. Mafarkin Noman na yi cikin jini ina kallon aka sare kan shi. Ihun da na ne ya saka ni farkawa, na tashi ina ajiyar zuciya. Kaina ne ya sara min, a hankali na miƙe tare da nufar hanyar waje inda Izma take zaune. Izma, juyowa ta yi tana murmushi, ajiyar zuciya ne tare da kallonta, fitowa ne tare da kallonta. Haɗa wuta tana gasa wani abu. Me kika sa mana? Me kike gasa mana? Na tambaye ta. Zomo. Tun ɗazun na fita can akwai lambu, shine na ji ƙamshin ƙasa. Na bi ƙamshin sai na ga su ma bayi ne, a nan na ga zomon na kama mana shi. Zama ne tare da tanƙwashe ƙafafuna ina kallon ta tare da haɗiye yawuna. Dariya take, na ce mata don Allah kar ki ja min rai. Na faɗa a shagwaɓe. Ɗaga min gira ta yi tare da cizon bakinta tana murmushi ta ce zan baki amma sai kin min alƙawarin bani labarinki. Girgiza mata kai na yi sannan na ce mata ki yi haƙuri, na manta wasu abubuwan masu muhimmanci. Duk ranar da na tuna zan baki mamaki. Babu damuwa, ta faɗa min. Tana gama gasawa ta miƙa min duka, don haka na raba mana biyu na miƙa mata wanda ya fi girma. Girgiza kai ta yi tare da dawowa kusa da ni ta ɗaura kanta a kafaɗuna tana murmushi. A da ina tunanin idan muka shiga cikin al'umma za ki wulaƙanta ni, sai ga shi kin riƙe ni kamar jininki. Kina kare lafiyata da haƙƙina. Na gode Salsabilan Amir Rahil. Dariya muka saka tare da kallon juna muna ci muna taɓa hira. Ba na son wulaƙanci, ɗan uwana ne fa, kuma ba ni da ra'ayin auren miji irin shi. Ina da zaɓi, amma abin da kakannina suka zaɓa min shi ne zaɓina. Dama duk wannan jarumtar kina da ra'ayin biyayya? Murmushi na yi sannan na ce mata tashi mu nufi wancan yankin. A hankali yake buɗe idanun shi tare da rabawa a kansu. Ajiyar zuciya ya tare da kallon kayan da yake jikin shi tare da gyara kwanciyar shi. Haɗiye yawun bakin shi ya yi tare da ƙoƙarin tashi zaune. Kwanta kar ka motsa. Sannu Rahil. Limshe idanun shi ya yi sannan ya kuma buɗe ido, da gaske ita ce ta mutu? Kafin su ba shi amsa sai gani suka yi zai wulla. Da sauri suka nemo likita aka shiga ceton rayuwar shi tare da ƙoƙarin ganin ya dawo hankalin shi. Allah cikin ikon shi ya samu barci. Ajiyar zuciya suka sauko ga baki ɗayansu. Suleiman, shin yarinyar da ka kawo ce ta mutu? A firgice yake kallon Sultan Muallim kafin ya ƙasa da kanshi yana faɗin ba ni da tabbacin ita ce ko ba ita ba ce ba, sai dai yadda na san jinin Almustapha yake yawo a jikinta, ban zaci za ta mutu cikin sauƙi haka ba. Sultan Ikram, Sultan Ikram jininka ce, duk da ta hana ni faɗa hakan, saboda yadda komai zai zo da sauƙi. Ƙura mishi ido ta yi tare da jinjina al'amarin yarinya a nan ana neman dangi, ita ta shigo dangin amma ta tafi.
Wace irin zuciya ce da ita haka? Me ke damunta da ƙuruciyarta haka? Me ta saka a gabanta? Me take nema a duniya? Wannan shine tambayar da ya yi ta wa kanshi domin baki ɗaya ya yi sanyi ya rasa wanda zai ba shi amsa. Don haka ya mai da hankali akan nazarin abin da Raziyana suka aikata. Mun shiga garin wanda tun da farko shiga na ga rubutun Misra an rubuta Askandariya. Ajiyar zuciya na sauke tare da neman mayafi na rufe fuskata tare da sawa Izma ita ma ta rufe tata. Sai dai yadda mutane suke kallon ya sa jin wani iri a raina. Muna shiga cikin kasuwar garin muka gamu da wata mahaukaciya. Ƙura min ido ta yi tare da sakin baki tana dariya, sannan ta fara magana tana cewa, "Ai na gaya muku za ta dawo wallahi, ga uwar gijiyata ta dawo. Na rantse da Allah ita ce." Da ke mahaukaciya ce babu wanda ya damu da maganar ta, haka aka yi ta ture ta ana wucewa. Ita kuma tana bin mu tare da gaya wa jama'a yau ga uwar gijiyarta. Har gidan baƙin da muka sauka bata fasa bin mu ba. Gashi an hana ta shiga, ko da muka shiga Izma ta ce min, "Ikram, mahaukaciyar nan maganar ta abin dubawa ce fa. Ga ta can tana dambe da masu gadin gidan." Ɗago kai ne tare da kallon ta sannan na ce mata ni ma ina nazarin maganar ta. Kasancewar an taɓa min magana akan kamar mu da 'yar sarauniyar wannan garin. Kuma ina son na bincika ne ko nan ne dangin mahaifiyata, amma babu faɗa babu rigima, duk abin da zai faru kar ki damu. Kawai sarauniyar nake son gani. Kina ganin babu wanda zaki markaɗa ƙashin shi, babu wanda zaki gotar mishi da hannun shi. Gaskiya shigowa wannan garin cike yake a kundin tarihin ki, don haka babu damuwa, za a yi yadda kike so. Ban kula ta ba har dare ya fara na fita daga ɗaki na nufi waje, kallon mahaukaciyar ne. Za su zo su farmake ki, don Allah ku gudu kar su kashe mana ki. Muna buƙatar ki, kin manta? Kin manta da ni ce Benazir, ni ce Benazir. Kin manta baiwarki mai kula da lafiyarki, kar ki manta da ni don Allah ni ce. Da idanunki na fahimci ke ce. Warware mayafin ne daga fuskata, tana ganin fuskata sai ta zube a ƙasa tana kuka tare da cewa wallahi ke ce. Miƙar da ita ne tare da cewa kina magana akan wace ce? Amira Jondatullah. Kin san ta ne? Na tambaye ta ina murmushi, uwar ɗaki na ce. Janta ne tare da zaunar da ita muka shiga hira tana gaya min abin da ya faru. Murmushi na yi sannan na ce ba zan ɗaga wa Sultana Amra hankali ba. Kawai abin da zan yi, zan ba ki saƙo ki kai mata. Sannan tabbas akwai matsala a tare da ita, yau za mu bar garin nan. Komawa cikin masaukinmu na yi na rubuta mata saƙo ta kai wa Sultana Amra, ni kuma na tattara kayanmu muka bar garin domin ba na son abin da zai janyo a yi bore a cikin garin. Yin hakan shi ne zai iya janyowa a kifar da tsarin mulkin Sultana Amra, ni kuma abin da ba zan yafe wa kaina ba kenan. In dai har mahaifiyata ta bar masarautar ne don gudun faɗuwar mahaifiyarta, babu amfani ni na. Amma kuma yaushe zan daina gudu? Juyawa na yi tare da zuwa na nemi gidan waziriyar Sultana Amra. Ajiye mata saƙo na yi sannan na ɗauki ‘yarta budurwa na fito da ita. Na yi tafiya da ita bayan na rubuta mata, ya za ki ji idan har aka ce tarihin abin da ya faru ya maimaita akan abin da kike burin ganin ya bunƙasa? Ki ji yadda uwar da ta rasa basadaukiyar ‘yarta kuma sarkin yaƙin ƙasarta. Idan kika iya faɗa wa al'ummar ƙasarki abin da kika aikata da shirinki a kan Sultana Amra, ‘yarki za ta dawo gare ki. Na lashi takobin ba zan taɓa ragawa duk wanda ya yi zalunci ba. Lokacin da ta ga saƙon ihu ta yi ta yi tana cewa maza ku duba garin, kar ku sake ta fice min da ‘yata, kar ku bari na fita da ita. Tana faɗa tana ihu, daga nan kuwa ba mu tsaya ba, ita ma ‘yar tana barci. Babbar budurwa ce, don haka ko da muka bar yankin muka kuma nutsawa Sahara ba mu tsaya ba. Haka muka kwana muka wuni sannan muka isa wani gari mai suna Hazb. Gari ne wanda yake tsakiyar Sahara, garin ya ƙawata ainun, sai dai muna shiga garin muka faɗa hannun dakarun garin a matsayin 'yan gudun hijira, kuma bai zama dole mu ƙare a haka ba, dole sai a matsayin bayi. Ina kika kawo ni? Ke wacce irin mahaukaciya ce, wayyo mamana? Ta faɗa tana ihu. Ba mu damu da ihunta ba saboda tana cika maka kunne. Shigowa ɗakin da aka zuba ma aka yi, hasken fitilar ya haska ilahirin jikinta wanda take sanye da wata rigar bacci ruwan hanta. Dariya mutumin ya yi tare da komawa ya kira mutanensu, don Allah Ikram ki yi wani abu, kar su taɓa lafiyarta, in ji Izma. Babu abin da zan mata saboda zunubin mahaifiyarta. Na faɗa hakan daidai shigowarsu. Ihunta ya sa na juya gare ta, wato finciko ta suka yi tare da danne ta.
Kuskure ne taɓa macen da bata san hawa ba balle sauka. Babban tashin hankalin shine karo da zakanya. Tashi na yi tare da mai da ƙafata baya kasancewa sun ɗaure mana hannunmu ta baya. Ina tabbatarwa na fito da hannun gaba. Na yi ƙoƙarin kunce hannun sannan na ɗaure hannuna da igiya. Kallon su ne sannan na shiga ɗaure wuyan da igiyar daidai. Na karya musu hannu da ƙafarsu na ƙyale su, ashe akwai ɗaya a cikinsu da yake riƙe da wani ice. Kafin na ankara sai ji na kaina ya bani wata irin nauyi kamar an buga ƙarfe sakamakon buga min itacen da ya a kaina. Ina dafe da ƙeyar da ƙyar na samu na juya tare da shammatar shi na daki kayan na dake shi. Na miƙe tare da rufe ƙofar na kwanta a gurin ina juya kaina da nake ji kamar ba a jikina yake ba. Gani nake duniya tana juya min, maganar mutane nake ji a rarrabe. Buɗe ido na yi na kuma rufewa, Ikram kar ki bi shi domin zan kashe shi. Ba iya shi ba duk wanda ya kuskure ya raɓe ki sai na kashe shi. Sultan Mehran shi ya turo mu. Shi ya sa mu kashe shi, mu tafi da ke. Kar ku tsaya ku faɗa ruwa, Sarwat ku faɗa cikin ruwan. Fuskar Mehran ce take min gizo, miƙa hannu nake amma ina. Faɗawa a cikin ruwan ya dawo min, lumshe idanuna ne tare da cewa Mehran me yasa? Me yasa ka kashe min abokin rayuwata? Me yasa baka tsaya kaina ba? Lallai jininka ya cancanci zubtawa domin fansa na Noman. Daga nan ban kuma sanin me ya faru ba sai buɗe idanuna ne na gan mu ƙwal a cikin rana an shanya mu. Izma da Nimra suna kuka tare da kiran sunana, da ƙyar na buɗe idanuna. Na juya ina kallon su. Duka na dakarun suke yi tare da ƙwallo da ni, don Allah kar ku musu komi ni ce na kisan. Na faɗa a wahale. Lallai kuwa za mu kashe su sannan bayan mun kwanta da su. Kuskure ne za ku aikata. Ina ƙoƙarin zare hannuna daga igiyar rugo min da wuƙa tare da cewa idan kin isa ki ƙwace su. Raina ya ɓaci da yadda suke musu musamman Nimra. Ajiyar zuciya ne tare da miƙewa na naushi wuyan ɗaya daga cikinsu. Ɗayan na juyowa ne maza na yanke maƙogwaron shi, jini ne ya tartsatsi a ko'ina. Kallon shi ne bayan na nufi gaban su Izma na tsaya. Ba na son faɗa, ku bar mu haka za mu tafi ma. Tsinanniya zan ƙyale ki ne? Murmushi na sannan na ce mishi hakan ba wani abin damuwa ba ne domin ni na yanke hukuncin dole ka amsa. Wurga mishi wuƙar ne ta wuce bata tsaya ba sai a ƙirjin shi, juyawa ne a hankali. Sannan na riƙo hannunsa muka nufi waje, wasu ƙartin karnuka muka gani za su min ihu na rufe ƙofar. Izma koma ki ɗauko min wuƙar can za mu fita. A hankali ta koma bayan ta ɗauko muka fita na samu suna gurnani. Murmushi na yi sannan na ce musu kar ku ji tsoron su insha Allah za mu fita ku tsaya a bayana. Da haka na ɗauki wuƙar tare da nufar karnukan da gudu suka rufar min. Cikin ikon Allah ban yi ƙasa a gwiwa ba haka kawai nake ganin kamar Mehran ne a gabana yake bin karnuka. Cikin wani azababban sauri na saki wuyan shi kafin ɗaya na same shi a cikin shi. Zubewa suka yi suna shure-shure haka muka tsallake su muka fita daga gidan. Neman kaya ne na bawa Nimra domin duk wannan ƙaddarar da ta faru ne saboda shegen kayan. Duk wannan ƙaddarar ta faru ne saboda shegen kayan barcinta. A Skandariya, zaune take aka ce mata tana da baƙuwar baiwa ta zo gurinta kasancewar ba ta hanawa a ganta. Ranki shi daɗe. Ta dawo gashi nan ta ce na baki. Wace ce Benazir? Wace ce Benazir? Uwar ɗaki na mana. Murmushi ta sannan ta amshi saƙon. Umma, na san kina kewar Amina, don Allah ku yi ƙoƙarin dakatar da waziriyarki. Sannan ki tura saƙo zuwa Morocco, ki ce wa Amir Sulaiman keɓe mahaifiyar matar Al-Mustapha wato Gimbiya Joinda, ku yi zumunci da su sannan ki hukunta waziriyarki, don ita ce ta saka aka sace Amina. Idan na fito zan yaƙe ta. Jama'a za su ba ta kariya, don haka har na yi tunanin shi ya sa na yi tunanin tafiya sai na ɗauki ‘yarta ita ma ta ji yadda kika ji. Idan na gama insha Allahu zan dawo gare ku ahalina Bilkisul Ikram Mustapha. Ina take? Ai ta tafi. Kamar ta fasa ihu haka ya sa ta nufi gidan waziriyarta tana saka kanta tana jin kalaman bakin matar da ta bata yardarta da ma na yaranta biyu. Duk duniya babu wanda zai gaya mata. Naira na cin amanarta. Ba za ta yarda ba yau ta ji da kunnenta. Ta ya ba zan ɗaga hankalina ba? Kuna ganin abin da na yi wa Joinda shi ne yau ya faru da ni? Haka na shiga tsakaninsu da Sultana domin na sami yadda nake so. Don na fahimci ‘yarta ta fara ɗago abin da nake shirin yi.
Amma na mata barazana zan kashe mahaifiyarta ko kuma rusa mahaifiyarta, shine ta tafi. Ita kuma uwar na gaya mata ai ta bi saurayin da ake cewa ana ganin su tare, wanda kuma ƙarya ce na yi domin na raba su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.